Wallahi ko na yi aka zo aka ritsa ni zan ce na yi. Baka da wuta, baka da aljanna. In na yi gulmar ka zan kalli idon ka in ce na yi. Ko ban yi ba ka zo tsare ni zan ce na yi. Let the worst happen. Na yi sai me?
Amma dai da kunya.
Wallahi ba wani kunya, wallahi tallahi shege ne. Ai ba cikin shege ne na haifa ba da zan ji kunya, wallahi ba wani kunya a gulma. Ina so in ga na je Swiss ko Paris. Wa'annan ƙasashe guda biyu ina ƙaunar su. Sorry, da America. Ina son in je America don in je in kalli wrestling. Sai dai a ce min Zuli ina ɗan ƙwambo, Zuli ina taska. To wa'annan tambayoyin shi aka fi min. Mahaifiyata ba zan iya kwatanta maka ba gaskiya. Saboda a duniya gabaki ɗaya in ka cire Allah ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uwata ce ta uku, sai ƙanwata Haulat ita ce ta huɗu, sai yaron ƙanwata ana ce mishi Sultan, sai Amira, sai Ihsan yaron Amira tawa, kuma Ihsan yarinyan ƙanwata, sai kuma wannan mara kunya Ummun Bishara. Amira ni na haifi abuna. Ni na haifi abuna, Amira ‘yata ce mana. Take da mun kwal kamar rai. Hirar da aka yi tsakanina da Momo ko? To wannan hirar magana ta gaskiya ya ɗaga min hankali sosai ba kaɗan ba. Saboda a wannan lokacin ina location ɗin fim ɗina mai suna Burin So. Lokacin ina kan aiki sai irin ina shiga Instagram sai naga ana ta tagging ɗina, ana irin masu zagi na yi, masu cin mutunci na yi, duk dai irin ɓatanci haka babu irin wanda ban gani ba lokacin a inbox ɗina. So irin na zama confused, irin na shiga wani damuwa a lokacin gaskiya. To mutumin da ya kwantar min da hankali shine Falalu Ɗorayi. Ya kira ni ina set ɗin sai ya ce min in zo. Ina zuwa sai yake ce min na ga cikin ƙanƙanin lokaci kin tada hankalinki. Gaba ɗaya ko an sa miki kyamara ba a samun abin da kike so. To ina so ki gane ɗaukaka ba ta zuwa sai da hassada. Na yi wallahi. Kai Allah sarki rayuwa. Akwai wani lokaci kafin ina secondary school lokacin babana Allah ya ji ƙanshi ya gafarta masa ya gayyace ni, akwai bikin ƙanwar mamana da za a yi a Zaria lokacin. Sai na je na tambaye shi na ce baba zan lokacin ina JS1. To shi mutum ne bai so mai nisa da shi, baya barin mu zuwa ko ina, kullum muna kusa, baya ko nisa da shi bai so ɗan shi ya je wani wuri, ya fi so da ya dawo yana tare da yaransa. Sai nake ce mishi to za a yi bikin Anty Aisha, baba don Allah ka bar ni in je, kaga ban taɓa zuwa Zaria ba. Je ba. Na gama roƙon shi ya hana ni zuwa. Mama na ta shirya ita ta tafi bikinta. Mun tashi a school 2 sai na ƙi dawowa gida na gudu Zaria. Ina zuwa Zaria muka gama biki kwana 2 ya kira mama na ya ce ina Umma, ta ce a'a ta tafi ta ba, sai ya ce ni ban ma san ta tafi ba. Daga makaranta ta wuce da ita da an ce min da wasu ƙawayenta mutum biyu, Sadiya da wata ana ce mata Amina Gudu suka tafi. Na ɗauke su ita da yarta muka tafi. To ina dawowa babana ya dinga faɗa. Yana zuwa makaranta sai ya zo makarantar mu sai ya ce a zane ni. Haka ya min ya ce a zane ni tunda na je Zaria ba da izinin shi ba. Haka aka zane ni a makaranta. Sai kuma da na dawo gida yana cewa yi haƙuri umman baba, na ce kamar yaya? Ya za a yi ka ban haƙuri bacin ka je ka sa an dake ni? Ce umma na irin yana mun wasa. Haba umman baba ki yi haƙuri ya zan je in ji dalilin dukan ki, na ce kamar yaya? Kawai dai haka dai ya lallashe ni dai komai. Ina yawan tuna wannan abun gaskiya. Umma a gun babana. Haka ya saka min suna Ummul Khairi. Dukkan fina-finai babu wanda ba na so. Amma wanda na fi jin sa a raina wanda har gobe ban gajiya da kallon shi, Sa'insa. Sa'insa. Wai! Tuwo miyan kuɓewa kenan.
Boyfriend ɗin. Saurayina ɗin. Saurayina ɗin. Kuma? Kamar yaya ya mai da ni? A ni dai ba zai yi da ni ba, sai dai ya aure ni. Ina so in ga na gina makaranta wallahi. Daga na boko har na Islamiyya, ya zama a ce wannan makarantar na Umma ne. Ka san me yasa nake so in yi haka? Ina son in yi haka ne saboda akwai marasa ƙarfi da yawa waɗanda ba za su iya biyan school fees ba. To waɗannan su ne ya kamata ka taimaka.